Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon mu. Yau ma na kawo wani bidiyo ne akan yadda mutum zai sa wayan shi a call forwarding, wanda misali idan kana so ka yi amfani da wayanka kuma kana tunanin kamar za a kira ka da yawa a wayan, to in Allah ya yarda in dai ka sa wannan code ɗin da zan bayar yanzu, za ka sa wayanka a call forwarding kenan, wanda ba wanda zai kira ka. Sannan kuma za ka iya amfani da datan wayanka kai chatting, kai WhatsApp, kai Instagram da Facebook da sauransu. Duka za ka yi amfani da network ɗin kan wayanka, amma kuma kira ne dai ba zai shigo a cikin wayanka ba. Saboda haka zan nuna mana yanzu. To amma idan yau ne farkon zuwanka, ka danna alamar subscribing, sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa. Na gode. To da farko abin da za ka shi ne za ka shiga cikin phone da zan yi typing lambobi kenan. Saboda haka idan ka tashi, idan za ka sa wayan naka call forwarding, muna amfani da wannan lambobin kamar haka. Za ka sa *21* sai ka sa 147#. Ina fata an gane ko? To sai ka danna alamar kira kamar yadda za ku gani haka. Sai ka duba wani layi ne kake buƙata ka dakatar da kira, wanda duk lokacin da aka kira ka, in dai ka sa wannan code ɗin, kira ba zai shigo ba. Misali kana da layi guda biyu akan wayanka, to kuma kana buƙatar ka dakatar da kira gaba ɗaya, don da ya kira ka ba zai same ka ba, to sai ka danna akan SIM 1. Misali yanzu ina da Airtel da MTN akan wayana, saboda haka zan taɓa kan Airtel kenan. Kuma wannan tsarin yana amfani akan kowane layi ne, sannan kuma yana amfani akan kowace waya ne, ko ƙaramar waya ce keypad kenan, ko babbar waya ce, ko ma wace kalan waya ce, in dai waya ce normal, wannan code ɗin yana aiki. Ina fata an gane ko? Saboda haka yanzu za ka yi choosing na SIM ɗin da kake so ka dakatar da kira. Don da ya kira ka daidai lokacin da ka sa wannan code ɗin, to kiran ba zai shigo wayan ba har sai lokacin da ka buɗe. Ina fata an gane ko? Saboda haka ni yanzu zan zaɓi Airtel ɗina kenan kamar yadda kuke gani, gashi shine SIM 1, na taɓa shi kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu na riga na sa wannan layin nawa SIM 1 ɗina a call forwarding. Ina fata an gane ko? To idan layi guda biyu gare ka a wayan naka, sai ka ƙara danna *12*147#. Ina fata an gane ko? Sai ka sake danna wurin kira, za su kawo maka option shi ma, sai mu ƙara danna kan SIM 2 kenan, MTN ɗinmu. Ina fata an gane ko? To kamar yadda kuke gani, gashi yanzu na danna, shi ma yana yin loading. Yawwa, gashi kamar yadda kuke gani, shi ma yanzu SIM 2 ɗinmu kenan, yanzu na sa shi a call forwarding. To wannan hanyar ita ce ake bi ake sa SIM kenan a call forwarding. Idan ka sa wannan lambobin, Allah ya yarda duk wanda ya kira ka ba zai same ka ba har sai lokacin da ka zo ka cire wannan call forwarding ɗin da ka sa a wannan layukan naka duka guda biyu. An gane ko? To idan ka zo ka cire, sannan kuma wanda zai kira ka zai shigo. Ina fata an gane ko? Yawwa, sannan a cikin wannan channel ɗin na yi bidiyo akan yadda mutum zai cire call forwarding kenan a kan wayan shi. To idan misali yanzu ka sa wayan naka a call forwarding, sannan kuma baka san yadda za ka cire ba, zan sa muku link ɗin shi bidiyon da nake nan akan yadda ake cire waya a call forwarding a description ɗin wannan bidiyon ko kuma a comment section na farko. Sai ka ɗauka, sai ka je ka kalli yadda ake cire wayan kenan daga call forwarding, sai ka cire. Saboda bana son bidiyon ya tsawo ne, shi sa na yi shi daban-daban. Ina fata an gane ko? Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna alamar subscribing, sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa, yanda na saki sabon bidiyo kai tsaye za a dinga sanar da kai insha Allah. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.